Masu kallo da sauraro, mu dai sai mu ce sai Allah san barka, kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Bisa ga dukkan alamu, mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, Kauran daular Usmaniya, zai kafa tarihi da wani gwamna bai taɓa kafawa ba a iya Najeriya da mutanen da suka yi mulki gabaninsa. Amma ina da dalilai na, domin a 2019, lokacin da ake mashako, lokacin da ake rikicin kotu ka ci zaɓe, lokacin da gwamna yana da 'yan majalisu guda takwas, a lokutan ne fa ya ayyukan kilomita 120 da wani abu a faɗin jihar Bauchi. Karin kai ku da nisa, ka sani cewar idan mutum ya zo mulki yana sabo, akwai abubuwan da suke iya tasowa. To cikin ikon Allah, mai girma gwamnan jihar Bauchi ya overcoming all these challenges. Abinda nake son tabbatar maka, a nan headquarter ta Bununu, wato headquarter ta Tafawa Balewa a garin Bununu, akwai hanyar da gwamna yi wanda ake ce Township Road, wanda tana da tsawon kilomita 2.6. Ta sadar da kasuwa, ta sadar da cikin gari, ta sadar da fadan mai martaba hakimi na wannan yanki. Kenan wannan titi ta zama fa gangaran, domin idan ka yi la'akari da mutunci da daraja da aiki hanya yake kawowa. Na farko, kaga yana inganta tsaro. Da ka ga a mafiya yawancin lokutan tarurruka, idan ka je, da ka je ana cewa, "Mai girma gwamnan jihar Bauchi, menene sirrin jihar Bauchi akwai tsaro?" Duk da kaga mu gateway ne, wato mun yi iyaka akalla da jihohi sama da biyar ko bakwai wanda sun mun yi iyaka da su, amma cikin ikon Allah da hikimomi na mai girma gwamna, to kaga mun samu tsaro. To wannan ɗaya ne daga cikin sirri, shine aikin hanya. Ka duba a cikin wannan Bununu Township Road, za ka ga cewar wannan hanya ta bunƙasa kasuwanci. Za ka ji mamaki ka sha, to ana bunƙasa kasuwa ne a cikin gari? Yi mana. Idan mutum ka zo da wurin da yake zaune, ka zo ba hanya, ka zo ka masa hanya, duk shaguna da suke lunguna da saƙo an fito da su, sun zo bakin hanya, suna ganin suna sharɓar romo. Na ukunsa shine wannan hanya yana taimakon harkan kiwon lafiya. Ta ina harkan kiwon lafiya samu? Idan kana kan hanya, magudanan ruwa ai ga su a wannan hanya, kamar yadda mai kallo da sauraro kake gani. Wannan magudanan ruwan yana wanke gari, kuma zai bi hanyoyin da ya kamata ya fita wajen gari, ya tafi gonaki, mutane su je su ci gajiyarsa. Ka sani, mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ya taka rawan gani. Kayi mun gani ko mun yaba. Wannan hanya da kake ganin su sun faru ne a ministry na ayyuka kawai na musamman, wato ma'aikatan ayyuka na musamman. Ba mu fa taɓo maka na haɗin gwiwa da Bankin Duniya ba, ba mu taɓo ɓangaren kiwon lafiya ba, ba mu taɓo ruwa ba, ba mu taɓo ilimi ba. Nan kawai muka ce maka ta baka lashe. Kuma hanyoyin nan da muke magana na 2019, mun ɗauko maka kaɗan ne daga ciki. Ka kasance tare da mu domin kana neman ƙarin bayani ko nuna godiyanka don ganin abin da gwamna Bala Abdulkadir Muhammad, Ƙauren daular Usmaniya, yi. Mu haɗu a Ƙauran Bauchi Media TV, ko a Facebook, ko a YouTube, ko a TikTok, ko a Instagram. Duk inda ka samu kana da wani sako, ka faɗe shi. Mutanen ƙaramar hukumar Tafawa Balewa, mutanen garin Bununu, ga mu gaba gare ku. Wani fata kuke da shi mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad? Mu haɗu a comment section.